Shi rai, in ka dubi Kitabun Ruh na Ibn al-Qayyim, ya ce shi ba baya ma mutuwa, rai ba ta mutuwa. Allah ya yi ta ba za ta mutu ba kawai. Wannan ranka baya mutuwa. Abin da yake yiwuwa shine fita take yi. Idan rai ta fita, sai a ce wani ya mutu. Ko ba ku fahimta ba? Saboda haka rai fita yake, ba cewa ake rai ya mutu ba, sai dai a ce wane ya mutu. So jikin ne ya mutu, saboda bayan an gama halitta ne, kana zaune, naman an yi ma fufu, an yi ma hanta, an yi ma zuciya, an ma ƙwaƙwalwa, an maka idanu, an yi komai, an maka gashi, duk abin da ka sani, da ƙasusuwa da jijiyoyi, an yi maka wayarin, an sa fata, an lulluɓe ka, an yi ma komai. To kai ne mutum. Sai Allah ya ce mala'ika, to je ka kai busar rai, wannan daga wajenmu ne, ka busa kawai, mu za mu sa abu. Shi ma ba nasa ba ne. Idan mala'ika ya zo ya busa, to shikenan, wannan abun daga Allah yake na kun fa yakunu, sai ya zo ya shiga jikin ɗan adam. To shi ne kuma zai iya ba ma dukkan jikin ɗan adam motsi, domin da baka motsi. So haka kuma idan aka ce a cire shi, to mala'ikan da aka turo aka ya ba da busa, to kuma akwai mala'ikan da aka wakilta busar inda take zai ɗauke ta. To idan ya ɗauke ta, sai jiki ya ƙame. To jiki yana ƙamewa, shikenan, sai a ce wane ya mutu. Amma rai tuntuni ta tafi ne, ba ta mutuwa. Kuma yadda Ibn al-Qayyim ya suranta ta, ya ce tana da saurin gaske. Rai ta fi jirgin sama sauri. Duk saurin jirgin sama ta fi shi sauri. Amma ya ce abin da ya hana ta ta yi sauri da kai in kana son zuwa guri, nauyi ka mata. Amma in ita kaɗai ne ta fita, yanzu da za a karɓi ranka a nan yanzu, seconds, in dai rai ya fita, to kafin minti ɗaya haɗa da saman bakwai. Shi yasa da gare ya fita sama kawai yake tafiya na masu imani, na kuma taɓaɓɓun mutane ƙasa yake shiga. Daga wannan ran ya tafi, daga an cire shi, mutanen sama suke cewa suna jin ƙarshen rai, an gama. Shi yasa yanzu idan da zaka zo kan kabarin duk wanda ya mutu, ko shekara 1000 ya mutu, in ka zo ka ce assalamu alaikum, kafin ka gama assalamu alaikum, ran za ta zo ta shiga kabarin kuma za ta amsa. Wannan ya wuce al'amarin ɗan adam, sai Allah. Dan haka wanda bai san Allah ba, shi yasa yake saban Allah. Wallahi wanda ya san Allah ba zai saba masa ba, don wannan ɗan numfashin ana iya riƙe shi yanzu. To amma ka zo kana ta kambama, kana ta kankamba, kai kai kaza ne, duk garin nan ba mai mana kaza, kaiwa kanan ɗan numfashi da aka baka na aro, daga an riƙe shi kenan. Kuma wani lokacin ma da numfashin a jikinka kana magana da komai, sai ka je ka saya, ka cire ₦1000 ko 2000, ka sai tumbin saniya ko ka sai kifi a maka farfesu ka ci, kuma ya kulle kai tawayo Allah, kuma ba zai fita ba. Ko yanzu kai in Allah ya hana ka kashi na sati ɗaya, ya za a yi? Amma kana ganin ƙazanta ba ce dai? Sati guda a ce Allah ya riƙe bayan gida ba za a yi ba. To duk wata musifa da ka sani ta haɗu. Wallahi Allah, kuma ka dubi malam, wannan rai ɗin da Allah ya yi wa mutum ya nuna masa ikonsa. Wayarin ɗinka da aka yi, an maka wayarin fiye da kima. Na'urar ji tana da alaƙa da zuciya, na'urar gani tana da alaƙa da wannan. Idan ka fasa cikin ɗan adam ko ka fasa cikin dabba, za ka ga wasu tarkace ne wanda aka harhaɗa na nama iri daban-daban. Yadda kake ganin cikin dabba haka cikin ganye, kar ma ka ɗauka ko wani abu ne daban. Da uwar hanji da wane ne da su hanta, duk abin da ka sani ɗin duk kana da su. Na'urori ne aka yi ta dasawa. Idan na'urar Lokacin sanyi yayi, akwai na'urar da take jawo maka ɗari, dole ka rinka ji, kuma tana daga cikin cikinka, ba yadda ka iya da ita, ita take jawowa sanyi, dole ka ji sanyi. Idan lokacin zafi yayi, akwai na'urar da take jawo zafi sai ya ɗumama ka. Sannan akwai wata na'ura ita kuma tana feso da ruwa, zufa. Duk fa Allah ne wannan aikin a jikin ɗan adam. Kuma watakila ba za ka gane, sai kai ta mama, to me yasa ma kake zufa? Kuma don me za a yi ka rinka yin zufa? Ah, to a yi ka baka zufa, wallahi sai ka zama kamar ƙarfe. Idan baka zufan nan, idan rana ta kwankwaɗe ka, yanda kake jin ƙarfe yana ɗaukan zafi, haka za ka ɗauki zafi. Ashe kenan akwai hikima a ciki ma da ayyuka da ka rinka fitar da zufa ɗin. Inda ba za a yi ka da zufa ba, baka fitar da zufa, to ka tuna motar ka in ka aje, ko in ka aje mashin ɗinka ya wuni a rana, ya kake ji? To in ka tsaya a rana, in ba ruwa a jikinka, irin wannan zafin za ka ɗauka. Allah bai rufa maka asiri ba da ya sa wannan ruwan yana fitowa a jikinka? Duka wannan Allah yi. Sannan akwai wata na'ura, ita aikinta ta tura maka bayan gida. Datti ne ya taru a cikinka, saboda haka za ta tattara shi sai ta fitar da shi. Shine kai da kanka zaka ce kana jin kashi, ba wanda zai gaya ma, ko sai wani ya zo ya gaya maka, kai zaka ce kana jin kashi. To kuma wace na'ura ce za ta maka umarnin zuwa banɗaki? Don sai an ma umarnin. Wannan ma Allah ne ya sa maka shi. Na'urar da za ta ce kana jin kashi, to tashi ka shiga banɗaki. Na'urar ce take gaya maka tuɓe wando kuma ka sake dubura kai tultule, ko ba haka ba ne? Sannan sai ka ji ka samu lafiya. Kaga na'urar bata taɓa ɓatan kai ta fitar maka da kashi ta baki ba, bata taɓa batan kai ba ta turo kashi ta bakinka, bata yi ba. In ta tashi turawa, ta dubura take tura. Yanzu da za ka yi kashi ta baki, ya za a yi? Kuma Allah yana iya mai da kai haka. Ku bar wannan ɗan adam abin mamaki ne idan ka tsaya za ka yi bayani a kansa yadda Allah ya yi shi, abin mamaki ne sosai. Kuma wannan zai wajabta maka yin imani da Allah inda kana da hankali, zai wajabta maka imani da Allah. Saboda haka shakku wannan wani hali ne daga jikin halin rai. Idan muka dawo kan rai, wani lokacin Allah yakan kira ta da ar-ruh, wani lokaci yakan kira ta da nafs. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna, cewa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was sama'i wama banaha wal ardi wama tahaha, sai ce wa nafsin, rai kenan. Wani lokacin ya ce ar-ruh, rai. Zaka ga idan ka rasa oxygen ana cewa zaka mutu ko? Saboda babu oxygen, iska. An dai alakanta ta da ran ɗan adam, saboda ruh ɗin shi karan kansa ana iya kiran iska da wannan sunan. Kaga kenan akwai alaka a tsakani, ko za su karfafi juna. Wani lokacin saboda Allah ya nuna muku gazawar ku ku ƴan adam, idan kun ce oxygen ita ce rayuwa, to amma kuma ka taba ganin wanda ya faɗi a fili haka ya mutu? Ko baka taba gani ba? A fili ba iska ne? Akwai iska. Saboda Allah ya nuna muku gazawar ku, kawai al'amarin nawa ne, ku bar mu. Ko yanzu idan kana nan inda zaka zo ka sa abun tono kai ta tono, wato sai ka wuce abin da ya fi tsawonka a ƙasa, amma kana tono sai ka samu wata halittar Ubangiji a can, ka samu wata tsutsa ko gwazarma ne ta ɗan fafe wani guri kawai tana ciki. To yanzu kai in an barka ma tukuna, wannan abar ta ina take samun abinci? Kuma tana da rai, ina take samun ruwan sha? Kuma ta yaya aka yi babu iska take rayuwa a